Alaramma, shi faɗin aibin Bukhari in ce akwai ƙarya ciki ba wani na fara ba. Akwai wanda ya fara wannan aiki, Allah ya mai rasuwa, shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Kwarai kuwa.
Ya fara wannan aiki, ya ce abin da ke ciki, ya ce shi ma ya ƙaryata wasu.
Tabbas.
Hadisin da muka kawo jiya, ba mun kawo hadisi wanda ya magana amma manzo Allah sihiri ba, har yana magana bai san abin da yake cewa ba, ko ba haka hadisin ya ce ba? To saboda haka yanzu bari mu kunna magana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mu ji mu ya faɗa akan wannan hadisin. Kowa da ya san kowa ya Abubakar Gumi, ba sai na gaya muku ba.
Kwarai kuwa.
Bai da buƙata a yi ta'arifin shi, kowa ya san shi. Muna tare da ku?
Wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani, shi dai Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi, bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Bukhari ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba jin inda ni magana da aka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an kawo annabi sihiri magana birabbil falki da birabbin nasi? Na yi magana a kai, na saba Bukhari kuma na saba Muslim. Eh? Ka yarda? Wanda ya yarda wa annabi sihiri ai ma sai kisa.
To kaji shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ma ya hine zahini ko zagi ban ce ayi ba, ban ce dan ka yarda da Bukhari wani hadisi cikin Bukhari a zage ka ma. Shi cewa wanda ya ma da wannan hadisi na cikin Bukhari ne sai kisa kawai. Wanda muka karanta jiya cikin kenan, ashe wannan aiki ba ni kadai na fara shi ba.
Kwarai kuwa.
Ga a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya fara, ya ce hadisan ciki akwai ƙarya.
Ina akalla ya kai shekara 30.
To rasuwar shi ma kawai.
Karatu.
Eh, karatun da ya din ba.
Gaskiya.
Akallan shi ya kai shekara 30. Ai rasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kawai, rasuwar shi ma kawai shekaru ne masu ɗimbin yawa.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu daga cikin maganganun da shi da ya faɗa, akwai abin da ya faɗa su kuma almajiran shi ba su gane ba. Kullum in ya magana sai riƙa cewa kun gane, ashe ba su gane ba. Billahi lazi da ya yi magana sai ce kun gane, sai su ce su buɗe baki, ba su gane ba. Dalili na farko, ya gaya maku, ya ce maku ba a yi alkawarin tsare Bukhari ba, Qur'ani aka yi niyyar tsarewa, haka ne? A cikin wannan kilif din kuma ya ce ku je ku yi ta bincike. To shine muka bi umarnin shi, ga muna ta bincike, muna ta gano ƙarya ciki. Shi ma ƙarya ce ya gani ciki ya gaya maku, kuma ya ce ku je ku yi ta bincike.
Gaskiya ne.
Sannan ya ce ya saba mu Bukhari, ya saba mu Muslim. Ni ma ga ya na bi sabi sawun shi.
Kwarai kuwa.
Kenan yana da kyau wannan abun mu dawo taitayin mu, mu dawo hankalin mu. Manzon Allah ya wuce kawai dalilin ƙaunarka da Bukhari ka ce wai duk abun da ya faɗi, duk ƙazamtar shi, sai ka ce ai ba yadda ka iya tunda Bukhari ne ya faɗi. Kenan tsarkin ya koma kan shi Bukhari, shine duk abun da ya faɗi shi kenan. Na fata an gane. Saboda haka yana da kyau a je a yi nazarin wannan hadisi. Na tabbata har ga Allah, zuciyata ce na ji ba ta iya a riƙa jinginta nawa manzon Allah irin wannan ƙazantar, wai in yi shiru, ai zuciyata ya ta washe.
Gaskiya ne.
Na san da abin in ki faɗi, wallahi tallahi dole na faɗi. Kawai abun ɗaya ne ke gaban ku, shine ku yi haƙurin koyo zama da mu yanda kasan yan ɗariƙa suka saba ana cewa abin da Tijjani ya faɗi ba haka yake ba, abin da Inyas ya faɗi ba haka bane, aka ƙaryata musu Salatul Fati, aka ƙaryata musu su Jawahirul Ma'ani, suka yi haƙuri suka saba zama da ku haka. To mu ma dole ku saba zama da mu, kunnen ku ya saba ji an ce abin da Bukhari ya faɗi ƙarya ne. Ku saba da wannan abin saboda ya zama abin, ya zama jinya ajali, dole sai kun rayu da shi. Eh, ku saba kawai, kunnen ku ya saba ji. Wannan shine shawara kawai.